Saƙo na farko shine shi wannan mai tabaran Awolowo ɗin, wato Bala Tanimu, tun yanzu yana wa 'yan Najeriya albishir cewa lallai in ya ci zaɓe, albishir na farko shine yana muku albishir cewa abin da ya rage na tallafin man fetur zai ƙara cirewa. Yanzu kun ga kafin a ƙarasa cire tallafin gaba ɗaya, yanzu nawa ake siyan litan man fetur? 200 da nawa? Na rantse da Allah, in aka cire, to wallahi ka harari litan man fetur daga ₦400 abin da ya sama. Har yanzu fa maganar da muke a Najeriya fa, akwai fa jihohin da ba sa fa iya biyan albashi minimum ₦30,000 fa, wanda ₦30,000 yanzu a matsayin ƙarancin albashi, ko buhun shinkafa wallahi ƙwaya ɗaya ba zai sai maka a wata ba, ko katin waya ba zai siya ba ko. To haka ake ciki, haka ake ciki. Shekara ta 2015, ko da mutanen nan suka zo suka karɓi gwamnati, saifa ta Nijar, idan ka ɗauki 300,000 da wani abu ka bayar, za a baka sefa miliyan 1. Amma yanzu in ka ɗauki saifa miliyan 1 aka baka, sai ka ɗauki naira miliyan 1 da wajen 20,000 sannan za ta sai maka sefa miliyan 1. To ya kai miliyan 1 da 80 ko? To a sanin da ne da kenan. Kalanzir yanzu na tabbatar da cewa ya fi ƙarfin duk wani talaka a Najeriya ya amfani da shi. Akwai a yawon da muka, akwai jihohin da muka je, wallahi galan ɗin kalanzir ya kai ₦5,000. Eh, lita 1,000 ko? To kaji, lita 1,000. Abinda suka zo lita yana ₦50 ya koma ₦1,000. Eh, duk malaman da suke magana ba su san cewa a wancan gwamnatin ba a baya, yanzu ne suka san cewa ai Allah aka saki. A baya ba su san cewa Allah aka saki ba. An fahimta ai? To sai ya zo yanzu ya ce politinsa inda wa'annan suka tsaya nan zai tsaya. Shi ya sa sai ya zamanto yana wa 'yan Najeriya ma, ko da haka ne, ai bai kamata ya zamanto a ce da wannan za a yi ma al'umma albishir ba idan an ciwa, in an ci zaɓe. Wadda haka mu ne ta bakin gayu ana nan ana yi, muna jin daɗi yanzu. Mu dai za mu faɗa yanzu. A haka fa muna faɗa kullum akwai waɗanda zagin mu suke, zagin mu suke, zagin mu suke. Ba komai, in taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskaru. Ka gani? Abu na biyu, maganar canja kuɗi, wanda ɗazu na yi magana a kanta, na yi program mai awa 1.5. Abun mamaki, da abubuwa da yawa in suna faruwa a ƙasar nan sai mu ɗauka kamar shugaban ƙasa bai sani ba. Ashe yana sane, yana sane, yana sane wallahi. Sai gashi an zo an yi fira da shi da Hausa. Wannan Godwin Emefiele, shugaban ƙasa fa shi ya faɗa da bakinsa kafin zuwan gwamnatin nan, ya ce mutumin nan har a takardar biredi ya rubuta ya fitar da kuɗi. Sannan shine kuma abin da ya bani mamaki, sai ya zamanto da yawan malamai sai hankalinsu ya tafi akan kawai rubutun ajami. A to dama ai duk rubutun da ba na Larabci ba sunansa ajami ba sunansa ajami ba? Kamar yadda duk wanda ba Balarabe ba a duniya, mai sunansa? Ba ajame ne ai. To ka kaddara yanzu an bar rubutun ajami, kana da arziki an karya ka. Da Allah, barin rubutun ajami a jiki wani amfani ne ma? A cire rubutun ajamin amma a baka da arzikinka, zai cutar da kai? To sai ya zamanto da yawa sai suka koma akan rikicin rubutun ajami. Ana faɗa muku cewa al'umma za ta kare. A program ɗin da muka yi ɗazu mun gane cewa a yawon da muka yi, kun san cewa a Najeriya akwai local government ɗin da za ka je gaba ɗaya local government ɗin babu banki. Akwai local government ɗin da za ka je gaba ɗaya local government ɗin banki ƙwaya ɗaya ne.
A irin wannan yanayin wai aka kawo da policyn cewa daga nan zuwa ran kaza gaba ɗaya ba zai wuce wata 3 ba. Wai sai gashi wai shugaban ƙasa yana cewa ɗan jarida wai wani kuɗi mutum yake da shi na halal, nawa mutum yake da shi na albashi, nawa yake ci da a wata 3 ba zai iya canza kuɗinsa ba. A wata 3 wai ba za ka iya canza kuɗinka ba. A daidai lokacin da ma'aikatan gwamnati a Najeriya da federal government da state government in ka haɗa su ba su wuce kaso 1 na mutanen 100 ƙasar ba. Sannan sharaɗi ne Allah ba zai maka arziki na halal ba, dole sai ka aikin gwamnati. Sharaɗi ne Allah ba zai maka arziki ba, dole sai ka zama ɓarawo sannan za ka yi arziki. Ɗazun nan 'yan kasuwa sun bugu sun faɗa cewa farkon wanda wannan abin zai fara cutarwa su ne. Kuma na rantse da Allah, wannan abin ku idan aka yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ya ƙara wa ƙasar nan bala'i da take ciki bayan bala'in da take ciki. Amma da yake ɗazu na ji firar da haka a BBC, da yake talakawan Najeriya akwai waɗanda babu alheri a zuciyarsu, saboda ba su da ko sisi, wai fatan suke a yi za su sake sabon arziki. Tunda kun manta da cewa Allahu ya basutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, shikenan. Ai wai ana maganan wai barayi, na ce to wani barayi? Ga wa'anda, ga gwamnan Jos, ga gwamnan ina, an kai su kotu, aka yi shari'a, EFCC ta tabbatar da cewa sun saci kuɗi sama da biliyan kaza, kuma aka ce an yafe musu. Ga pipe nan a Lagos, aka ce an zira pipe ɗin man fetur a masallaci na 'yan Najeriya da coci, ana zuƙar man ana siyarwa, amma an kasa faɗa wa mutane wane masallaci ne da wane coci ne, saboda a Legas abin ya faru, ba arewacin Najeriya ba. An yi wannan. To da haka mu dai mun faɗa, malaman duk da suke da bakin da za su yi magana su fito su yi magana a yanzu kafin ɓannar ta faru. Yanzu ku kalli yanayin hanyoyinmu, tsaron da ake fama da shi. System ɗin da an taɓa gwada shi an ga matsalar da ya haifa, don Allah ya kamata a sake gwadawa? Ai Annabi ya ce ba a cizon mumini so bi ame. Abin da aka taɓa gwadawa aka ga ɓannar da ya haifar, an faɗa cewa neran Najeriya tun daga wancan lokacin da aka yi wancan canjin ta karye a duniya. Da kuɗin Najeriya yana standard a duniya ta yadda in ka tashi za ka je Ghana, America, ina ne, neran Najeriya kake ɗauka. Akwai mutumin da aka ce mutanen Najeriya sun je aikin hajji da kuɗaɗe, lokacin in ka je da naira a Najeriya, ma'aikaci mai canji a Saudiya yakan iya karɓar naira ya baka kai amfani da ita. Ya ji labarin cewa an canja kuɗi a Najeriya, ya ɗauko buhunan kuɗi ya tsallako da su Najeriya don ya canza kuɗin, aka kama shi a Legas, aka ce shi ma ɓarawo ne. A haka ya mutu. Irin wayannan mutanen ya za a yi da haƙƙinsu a lahiran an tafi? Yaya za a yi? Kuma duk wanda ya taɓa zuwa aikin hajji ko umara za ka ga kuɗaɗen ƙasashe da yawa ana karɓa, amma za ka ga duk inda ka je za ka ga sun sa naira sun yi cancel ɗinta, ba a karɓa. Duk wani alhaji da ke zuwa aikin hajji ko umara ya sani, in dai a Saudiya ne yanzu za ka ga sun sa naira a jikin gilas sun yi cancel ɗinta, ba za su karɓa ba. Wannan abin shi ya janyo. Saboda haka wallahi tallahi wannan tsari ne da kwata-kwata Jonathan, kun ga dai ba musulmi ba ne. Ita maganan gaskiya in ta zo ko kan waye ka yi ta. Da ya zo zai canza kuɗi, tsarin da ibi kuma ko yanzu ba muna cewa kar a canza ba ne, mun yadda a canza, amma wannan tsarin ne ba mu yadda da shi ba. A buga sababbin kuɗin, a sako shi ya shigo hannun mutane. Duk tsofan kuɗin da ya shiga a riƙe shi kar ya sa fito. Ana buga sababbi, tsofaffi na me na ɓacewa a hankali har a wayi gari tsofaffin babu shi. Yanzu ga shi nan, daga lokacin da aka zo da maganan za a buga sabon kuɗin, yanzu dala ta kai 780, to ta kai naira 800. Kuma abin da masana ke hasasuwa, wallahi in ba sa'a ba dala sai ta kulle ta kai naira 1000, dala ɗaya. Kuma duk da haka wai taimakon talaka za a yi. An zo an rufe boda, an yi waye, an yi waye, an yi waye, amma duk da haka Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Da haka kiran da muke zuwa ga mutane, abu biyu zai faru. Kamar yadda ɗazu wani ya faɗa, ya ce wallahi tun da suka riga suka gane wannan tsarin talaka sai ya sha baƙar wuya, to billahi lazi da wuya su janye sai sun yi. Kiran da muke ga duk wanda ba shi da account, to ya je ya buɗe account a banki. Wannan shine kiran da muke. Mu dama ba ni da ko sisi ne, dan wallahi kuɗin da nake da shi, gobe goben nan in daga dama zan iya kashe kuɗi na kaf in zauna lafiya, shikenan, in nemi ƙari ma. Dan wallahi ko a gobe kuɗi na ba za su isan kashewa ba. So kakka ɗauka cewa ina maganan nan ne dan na tara wani kuɗi da nake tunanin, a'a, ni ko gobe kiyama ta tashi ta tashi, ba ni da asara wallahi. Amma muna faɗa a babi na amana ne, shi yasa muke faɗa. Wannan shine. Da haka duk wanda yake da wani abu ya je ya buɗe account. In Allah ya sa wanda ya kamata su yi kira sun yi kira, an ji ba a yi ba, to shikenan. Amma in dai wannan abin ana buƙatar shi saboda maslaha ne, 'yan Najeriya ba su buƙatar shi, wannan abin ba shi bane matsalar 'yan Najeriya a yanzu. Magana ta ƙarshe, akwai ɗan uwa a Malam Saifullahi As-Sudani, ɗaya daga cikin 'yan uwa da muke tare da shi. Ɗazu-ɗazun nan na ga rasuwar mahaifinsa a Kano ne, mu muna Kaduna. To a madadina da madadin dukkan 'yan uwa da majalisoshinmu na karatu, muna miƙa saƙo na ta'aziyya zuwa ga ɗan uwa Malam Saifullahi As-Sudani akan rasuwan mahaifinsa. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Inda ya tafi, Allah ka sa ya fi inda ya bari. Sannan akwai wata baiwar Allah, ta ce kada a kira sunanta, ta yi nau'ikan aikin alheri daban-daban. Ta faɗa cewa a kusan shekaru da yawa inda take aiki ya kamata a ce ta samu promotion. So saboda bata saka kanta cikin harkar ɓanna da fasadi ba, sai ya zamanto tana tsaye take ganin wasu sun zo gabanta sun wuce. So da haka take roƙon addu'a gurin 'yan uwa musulmi cewa dan Allah su saka ta cikin addu'a, akwai abin da take nema a gurin Allah, Allah ya bata. Sannan kuma tana da yarinya da take neman addu'a gurin 'yan uwa musulmi, Allah ya kawo mata miji na ƙware wajen yin aure. Da haka muna roƙon Allah bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, Allah maɗaukakin sarki ya biya mata buƙatunta, sannan ya kuma amsa. Wannan kuma ɗan uwa, Allah ya ji kan mahaifinsa, Allah ya masa rahama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.